Bismillahirrahmanirrahim. Daren 14, babi na biyu. Haka aka zo aka tasa ƙeyarsu suka shige wannan jirgi. Kwanansu 2 suna tafiya kafin suka soma shiga lardin Larabawa. Jirginsu ya tsaya ne ƙasar Kuwait, Abdallah bin Faisal International Port. Tun saukarsu daga jirgi wasu zungura-zunguran motoci suka soma ɗibar su. Kai tsaye kasuwar cinikin bayi aka wuce da su. Yadda ake cin kasuwar sai da tumakai ko dawakai haka ake cin kasuwar sai da bayi. Manya-manyan keji ake yi ake zuba bayin a ciki, su ma haka aka zuba su cikin keji. Farashin bayin hawa-hawa ne, wani kuɗinsa ya fi na wani. Manya masu kuɗi da jinin sarauta da masu mulki sukan siya bayin da yawa su kai su muhallinsu, suna musu kowace kalar bauta. Amma yawanci jinin sarauta ba su ɗaukar baƙar fata sai Larabawa kalar fatarsu. Masu aikatu da gonaki su ke siyan baƙar fata, su kai su suna musu aiki. Amma masu ɗaukar boyi-boyin gida ma sun fi son Larabawa, kalar fatarsu. Suna mugun ƙyamar baƙar fata, musamman na Afirka. Bimbi an haɗa ta keji ɗaya ne da wasu 'yan mata, amma dukkaninsu Larabawa ne. Su kansu kallonta suke suna mamakin wai dama a ƙasashen baƙar fata ma akwai mata masu kyau kamar Bimbi. Gani suka yi gashin kanta ya fi nasu tsawo, ga ta duk cikinsu ta fi su kyau da cikakken diri irin na mata, sai dai kawai su nuna mata hasken fata. Mutanen sai zirga-zirga suke suna siyan bayin da suka musu. Kowanne bawa so yake a siye sa ko Allah zai sa ya yi dace da mutanen ƙwarai su masa riƙon arziki. Wata Balarabiya ita ma ta zo duba bayi. Kallo ɗaya za ka mata ka san ba daga gidan talauci take ba. Balaraben da ke da su Bimbi ne ya yi saurin tararta ya kawo ta wurin kejin da su Bimbi suke, wai ta duba, ko da wacce ta yi mata. Kallon su take ɗaya bayan ɗaya tana duban su, tamkar wacce za ta siyi akuya. Idanuwanta ne ya tsaya kan Bimbi, ta nuna Bimbi da hannu ta ce, "Wannan baƙar fata ce ko?" Balaraben ya ce, "I, amma tana da cikakkiyar lafiya ba za ki samu matsala da ita ba." Sake kallon Bimbi ta yi ta ce masa, ya fito da Bimbi. Ai kuwa ya buɗe kejin ya fito da Bimbi. Ba tare da ɓata lokaci ba ta yi cinikinta ta biya suka ba ta certificate of ownership na Bimbi. Har wurin motar ta Balaraben ya raka ta. Ya buɗe wa Bimbi boot ɗin motar ta shiga aka rufe ta sannan matar ta shige gidan baya, direban ta ya ja motar suka wuce. Bimbi na bayan boot ɗin motar tamkar akuya tana rakuɓe, har suka iso gidansu sannan aka buɗe ta ta fito. Gidan ƙaramin bungalow ne mai kyau da tsari, ga furanni ta ko'ina. Kun san Larabawa da son hutawa. Tsayawa matar ta soma yi da Bimbi tana nuna mata ayyukan da yake nata, ciki har da baiwa waɗannan furannin ruwa da kula da su. Duk aikin nata na waje ne, bai danganci cikin bedrooms, kicin ko cikin falon ba. Don wannan aiki da ya shafi cimarsu ko kula da wurin kwanansu, ba su amincewa da baƙi ya yi musu ba, suna da ƙyanƙyamin baƙin mutum sosai. Duk wannan ayyukan na cikin gida Balarabiya 'yar uwarsu suke ɗauka. Wani ƙaramin ɗaki aka bai wa Bimbi. Kullum Bimbi tun kan kowa ya tashi take tashi ta yi dukkanin aikin da matar nan ta yanka mata. Ba ta san sunan wannan Balarabiya ba, amma ta ji ma'aikatan gidan na kiranta Inna. Tana da tsauri sosai, ba ta son wasa ko sakaci da aiki. Tana da yara biyu dukkaninsu maza ne, amma kowanne da gidansa, ba su zaune tare da ita. Ba wai iyali ne da su ba amma kowa yana zaune shi kaɗai a gidansa, sai dai duk weekend su zo su gaishe su su yini sai dare suke tafiya. Inna tana son waɗannan yaran nata sosai, da Yazid da Mahir. Mahir shi ne ƙarami, at least ba zai gaza shekaru 23 ba, sai Zayid mai shekaru 26. Yau weekend, tun sanyin safiya Bimbi ta gama aikinta. Zuwan Bimbi gidan ya sa furannin da ke gidan suka soma kyau da fitar da kyawawan furanni masu kala, sannan tana yanke su tana saita su tana cire ciyayin da ke fitowa ƙasansu suna hana su girma. Kullum Inna na kallon yadda Bimbi ke gyaran furannin ta windon ɗakinta. Ita kanta ta yaba da aikin Bimbi. Kullum tana aikinta tana waƙarta cikin harshen Fillanci. Tun da ta zo gidan ba ta taɓa shiga cikin wannan bungalow na masu gidan ba. Ranar wata Asabar Mahir ya shigo gidan. Tsayawa ya yi yana kallon yadda Bimbi ke gyaran furanni. Fuskarsa sam babu annuri don shi bai taɓa tsammanin Inna za ta kawo musu baƙar fata gida ba. Ƙarasawa ya yi inda Bimbi ke aikinta ya sa hannu ya janyo mayafin da ke rufe da gashin kanta. Ya janyo dogon gashin kanta. Cike da tsoro ta ɗago a idanuwanta tana kallon shi ta ce, "Malam lafiya me na maka?"
Cikin harshen Fullanci take masa magana. Ai kuwa ya watsa mata mari sai da shatan hannunsa suka fito a fuskarta. Ya bala'i! Cikin harshen Larabci wai uban waye ya kawo musu baƙar fata gidansu. Muryarsa Inna ta ji ta yi saurin fitowa ta ƙaraso wurin. Kama shi ta yi suka shige cikin gidan. Ita kuwa Bimbi hawaye ne ya cika mata idanu. Kawai ganin yadda ake wulaƙanta bil'adama. To shi baƙar fata ba Allah ne ya halicce shi ba? Ita ma Bimbi in dai a kalar fata ne tana da haske. Idan a nan Afirka ne za mu iya kiranta da fara. Amma su kallo ɗaya suke mata suke gane ba Balarabiya ba ce, duk da tsantsar kyawun halittarta. Washegari Inna ta kira ta ta ce ta shirya za ta koma gidan ɗanta, don ta bar mashi ita ta dinga masa hidima. Gaban Bimbi ne ya faɗi ta yi shiru kawai don babu yadda ta iya. A ƙasar da ba ta da kowa ba ta da komai sai Allah. Ranar da yamma Mahir ya zo ya tafi da ita gidansa. Gani ta ai shi kaɗai yake zama a gidan nasa da yake Najib Oshaker Street. Gidan nasa ƙaramin flat ne mai kyau. Kallonta ya cike da tsana ya nuna mata rumfar da aka kewaye don shaƙatawa ya ce, "Na miki alfarma ki dinga kwana a nan, idan kin tashi ki gyara furanni, ki share duk gidan nan sannan ki dinga ba wa kifi abinci." Ya nuna mata wani ƙaramin pond da yake kiwon kifi. Iya aikin da ya nuna mata kaf ba wanda zai shigar da ita cikin flat ɗinsa. Shigewa ya ciki abinsa ya bar ta a wurin, tare da tabbatar mata da cewa daga yau aikinta zai fara. Wata jemammiyar doguwar riga ce a jikinta da wani tattararren mayafi da take rufe kanta da shi. Haka ta tsugunna ta soma cire matattun ciyayin da ke ƙasan furannin, tana tarawa a gefe. Cike da kuzari da himma take aiwatar da aikinta, babu kasala don ta ƙaddara she only want to survive. Amma ta san ita gida ko sake haɗuwa da danginta har abada, don ta bar gida, kuma nahiyarta da nisa. Ba ta taɓa sanya ran wata rana za ta tsinci kanta a ƙasarta ba. Haka dai take rayuwa cikin ƙangin bauta. Ta gama noma busasshun ciyayin da ke farfajiyar gidan, sannan sauya wa kifin da yake kiwo ruwa ta ba su abinci. Sai gumi take ga yunwa da ke neman kayar da ita. Wannan rumfar da ya nuna mata a matsayin wurin kwananta ta nufa ta zauna, tana ajiyar numfashi. Gyangyaɗi ne ya soma ɗaukar ta. Ba tare da ta ankara ba ta ji saukar ruwa a tsakiyar kanta. Buɗe idanuwanta ta yi da sauri ta sauke su a kan Mahir. Yana tsaye a kanta riƙe da tiyan da ake bai wa furanni ruwa, yana mata wanka da ruwan. Kallon tsana ya mata ya ce, "Daman bawa har yana da sukunin barcin yamma, ko kin manta matsayinki ne?" Ba ta fahimtar Larabcin da yake amma tana fahimtar tsantsan wulaƙancinsa. Miƙewa ta yi ya nuna mata wani karensa da ke keji ya ce, ta fito da shi ta yi masa wanka. Yanayin yadda yake mata alama da hannunsa ya sa ta fahimci abin da yake nufi. Miƙa mata makullin kejin da karen yake ya yi. Ta amsa ta nufi kejin da karen yake. Tana ƙoƙarin buɗe kejin shi kuwa karen sai haushi yake kamar zai ci babu. Tun kan ta buɗe shi ai kuwa tana buɗe shi ya rarumo ta yana ƙoƙarin cizon ta. Ita kuwa sai ihu take tana neman taimako tana ture shi da iyakar ƙarfinta. Tun abin da ke faruwa Mahir na tsaye daga gefe yana kallon su yana murmushin mugunta. Turmushe ta karen ya yi a ƙasa, duk ya ji mata ciwo da faratansa. Ita kuwa kuka take sosai tana tura karen. Ta matsa duk ta cire takalman ƙafarta tana jifar karen da shi. Kamo rigarta ya yi da haƙoransa ya yi shirin cizon ta. Mahir ya yi masa magana da harshen Larabci. Sakin ta ya yi ya koma gefe yana haushi. Kaɗan-kaɗan yana kallon ta ita kuwa duk ta jigata. Haka ta miƙe a razane ta soma ƙoƙarin ficewa daga farfajiyar gidan. Da gudu ta fice waje don ta mugun tsorata da karen. Kallon ta Mahir ya yi sannan ya yi wa karen nasa alama da idanu. Wani irin tsalle karen ya yi ya sha gabanta ya yi gurnanin haushi. Juyowa ta yi da gudu ta komo ciki ta shige wannan rumfar. Karen bai biyo ta ba, ya ƙyale ta ya tsaya wuri guda. Mahir matsawa ya yi wurin karen ya tsugunna yana shafa shi, don ya gama burge shi yau ɗin nan. Kallon Bimbi ya yi da ke rakuɓe tana kuka ya ce, "Matsa tashi ki fito ki yi masa wanka." Ba ta ma ji abin da yake faɗi ba sai da ya daka mata tsawa, amma duk da haka ta ƙi fitowa daga inda take, kawai kallon karen nan take. Nuna karen ya yi inda take ba shiri ta fito jikinta sai rawa yake.
Kallon ta yayi ya kalli karen sai ya bushe da dariyar mugunta. Ya nuna mata karen da hannu wai ta je ta masa wanka. Gabanta mugun faɗuwa yake. Ta je ta ciko ruwa a wani kwarmi ta zo ta kama karen don ta ga Mahir dab da su. Abin mamaki karen bai kuma mata komai ba har ta gama yi masa wankan. Tunda Mahir ya shige building ɗinsa bai kuma fitowa ba, bare ta sa ran zai ba ta abinci. Yunwa take ji sosai ga dare ya yi ba wurin kwanciya. Tana dai rakuɓe a wannan rumfar. Tsira wa sararin samaniya idanu ta yi, hawaye na zarya a kan kumatunta. Garin da hasken farin wata ga shi kuma da yalwar taurari a sararin samaniya. Tana takure wuri ɗaya cikinta sai ƙugin yunwa yake. Ba ta taɓa tsammanin a cikin Larabawa akwai marasa imani da tausayi irin Mahir ba. Haka ta yi kwanan zaune. Washegari babu ƙarfi a jikinta saboda yunwa, amma haka take ta faman aikace-aikace, don ta san dole ne ma ta yi, ko kuma yana fitowa ya ga ba ta yi aikin ba ya haɗa ta da karensa. Mahir tashinsa kenan daga barci ya kunna sigarinsa yana sha. Ya fito ya tsaya a barandar gaban building ɗinsa yana hangawa, ya ga abin da ba ta yi ba ko wanda ya kamata ya ƙara mata. Gani ya yi ta yi komai tun kan ya tashi ta gyara furanni ta ba su ruwa, sannan ta bai wa kifi abinci ta share farfajiyar wurin. Ta wanke masa ƙaramar motar hawansa ta yi fes. Komawa ya ciki ya fito da wani farantin silba ya ajiye a wani wuri. Ya juya ragowar abincin da ya ci ya rage jiya da dare. Sannan ya kira ta ta taso ta zo wurin da yake. Nuna mata wannan abincin ya ce ta ɗauka ta je ta ci ta dawo da farantin wurin ta ajiye. Tsugunawa ta yi ta ɗauki farantin abincin. Ta wuce ta tafi ta soma ci. Duk da bata saba da cin irin cimarsu ba amma haka take ta ci saboda yunwa. Tana gamawa ta komar da farantin ta ajiye a wurin. To tun daga wannan lokacin a wannan farantin yake zuba mata ragowar abinci idan ya ci ya rage, ya ajiye mata a wurin tamkar yadda ake zuba wa kare ko sauran dabbobi abinci idan sun gani su zo su ci. Haka ita ma idan ta ga ya zuba sai ta zo ta ɗauka ta tafi ta ci ta dawo da farantin ta ajiye a wurin. Wata ran ma har abincin ya soma bushewa ba ta san ya zuba ba, sai idan ta zo ta duba ta gani ta ɗauka. Haka ma kuma za ta ci, ko yunwa ta kashe ta a banza bai da damuwa. Yau hadari ne ya haɗu sosai a garin ana sanya ran samun ruwan sama a kowanne lokaci. Ita kuwa fargabar saukowar ruwan take, don ta san kwanan tsaye za ta yi a wannan rumfar. Cikin dare kuwa aka soma sheƙa ruwa kamar da bakin ƙwarya, tun ruwan yana feso mata har ya jiƙa cikin rumfar gaba ɗaya. Miƙewa ta yi ta tsaya a tsaye ta ƙanƙame jikinta, don sanyin ne ke shigarta sosai, ga kuma ruwan da ke fesowa cikin rumfar, duk ya jiƙa mata jiki. Kayan da ke jikinta duk ya jiƙe sharkaf, kuma ga shi su kaɗai gare ta. Idan ma jiƙewa suka yi haka za su bushe a jikinta. Wani lokacin idan suka yi datti sosai sai ta bari, idan dare ya yi dare sai ta tashi ta cire su ta ɗaura mayafinsu a jikinta, ta wanke su ta shanya kafin asuba ta kwashe su ta maida a jikinta. Haka ake ta sharara ruwa har da ƙanƙara. Bimbi na tsaye ƙanƙame da jikinta tana rawar sanyi. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za.